In ka koma Silsilatu Sahiha, hadisi na 224, da kuma mujalladi na farko, shafi na 443 har zuwa 45, bayan ya kawo hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "As-sawmu yawma tasumun, wal fitru yawma tufṭiruna, wal adha yawma tudahhun." Sai ya ce fiqhul hadis, abin da hadisin nan yake karantar da mu, kamar yadda al-Imam Tirmidhi ya faɗa bayan ya kawo hadisin. In ka duba Sunan Tirmidhi, sai al-Imam Tirmidhi ya ce: "Wa fassara ba'du ahli al-ilmi hadha al-hadisi fa qala: innama ma'ana hadha as-sawm wal fitr ma'a al-jama'a wa azmin nasi." Abinda ake nufi da cewa ku ɗauki azumi tare da jama'a, wato ana nufin mafi yawan jama'a ranar da suke azumi, to ya zama wannan rana ce kai ma za ka yi naka azumi. Ranar da mafi yawan jama'a suke aje azumi, ya zama to kai ma kana tare da su. Wato yana daga cikin hikima na ɗaukan azumi da kuma ajewa a samu haɗin kai tsakanin al'ummar musulmi. Don haka yasa malamai suke ba da wannan fassara. In ka duba Sunan Imam Tirmizi, Allah madaukake ya masa rahama. Haka in ka duba Subulus Salam, littafin al-Imam San'ani, mujalladi na 2, shafi na 72. Haka in ka ɗauko littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziya da ake kiransa Tahzibus Sunan, yana mujallad na 3, shafi na 214, duk zaka samu irin wannan fahimta. Ya kamata mutanen ƙasa su yi aiki da ganin watan ƙasansu, ba ganin watan wata ƙasa ba. Wannan shi da abin da waɗannan malamai suke bayani. Akwai malamin da ake kiransa Abdul Muhsin Al-Ubad Al-Badari, yana da littafin da ya na sharhin Sunan al-Imam Abi Dawud. Ya yi ma littafin sharha, a ciki yake cewa: "Wallazi yazharu fi misli haza", abin da yake bayyana game da fahimtar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da matsala ta ganin wata, annal muslimina law ijtama'u, abin da hadisan manzon Allah suke nuna mana shine da dai a ce musulmai kansu zai haɗu, wattahadu fi siyamihim, a ce duk duniya za a wayi gari azumi rana ɗaya za a ɗauka. Yace: "Fala shakka anna hadha huwa al-aula", babu shakka wannan shi yafi dacewa. Walakin idza lam yahsul, amma tun da hakan bai samu ba, walam ya'ti zalika, fa inna kulla baladin yu'awwiluna ala ma yuftihim bihi ulama'uhum. Don haka kowace ƙasa za su yi aiki ne da abin da malaman su suka ba su fatawa. Fa in wafaqu ahla baladin mu'ayyan taba'uhu fi zalika. Idan ya zama fatawarsu ta dace da misali ganin watan wata ƙasa, sai aka ce to Najeriya da ƙasa kaza sun tashi da azumi rana guda, wannan kuma ba haɗa kai suka yi ba, fahimtar su ne da kuma aiki da ganin watan su yasa suka yi wannan. Yana cewa amma abin da dai aka fi so shine ya zamanto duniya tana aiki da ganin wata guda. Haka in ka duba littafin da ake kira Arkanul Islam, ana cewa: "Wa yuj'alu amru siyam fi dawlatin ila waliyil amri." Wa yake da ikon ya sanar da mutane an ga wata? Shine shugaban al'ummar musulmai, shugaban musulmai. Fa in hakama bisiyam, idan yayi hukuncin an ga wata din, aw adamu, koko ba a gani ba, wajaba ta'atuhu, sai ya ce wajibi ne a masa biyayya. Idan ya ce an gani ko ya ce ba a gani ba, to wajibi ne a masa biyayya. Fa in lam yakun waliyul amr, idan babu shugaba ga musulmai a wannan kasan fa, yu'mal bima yuhkam bihi, sai a yi aiki da abin da majalisi na musulmai, wato babban majalisin da ya haɗe kan musulmai na wannan ƙasa, shugaban wannan majalisi abin da ya faɗa shine za a yi aiki da shi. Kaga in ka ɗauka dole za ka dawo kan je sarkin musulmin daidai ake faɗa, in ma da farko ka ce a sarkin Sokoto ne, to idan aka ɗauko magana akan ai ana nufin shugaban ƙungiyar da ta fi girma wacce take haɗa kawunan musulmai, za a ce ai ita ce Supreme Council ko? Waye shugaban Supreme Council? Ina ganin shine da sultan har yanzu. Kenan bisa ga fatawan waɗannan malamai, ko da baka kaddara shugaba ne a matsayin sarki na musulmai ba, idan aka dawo a matsayin shugaba ne na wata ƙungiya mafi girma da ta haɗa kan musulmai, to wannan kuma har yanzu malamai sun ce yana da damar ya ba da wannan fatawa fil biladi muhafaza alal wahdatil islamiyya. Me ake neman a samu shine dai ya zamanto haɗin kan al'ummar musulmai. Sannan mutum na biyar shine Bin Baz, al'allamatul faqih.
Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, in ka duba majmu'u fatawansa, mujallad na 15, shafi na 102, Bin Baz shi ma yayi magana, ana masa tambaya, Allah maɗaukake masa rahama, aka ce: mal hukumu, menene ya kamata mu yi, idza ikhtalafa al-amru fi dawlatayn, idan aka samu ƙasashe guda biyu ganin watan su ya bambanta, kamar misali Saudiya ganin watanta sai ya bambanta da ganin watan Najeriya. Ake tambayar Bin Baz, me ya kamata mu yi? Qala, sai ya ce: alal muslim an yasuma ma'a dawlati allati huwa fiha. Bin Baz ya ce ya kamata musulmi ya ɗauki azumi ta ganin watan ƙasan da yake ciki, ba ƙasan da baya cikinta ba. Bi ma'ana, in kana Najeriya za ka yi amfani da ganin watan Najeriya ne ka ɗauki azuminka. Wa yuftiru ma'aha, ya aji azumin tare da su. Me yasa? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: as-sawmu yawma tasumun wal fitru yawma tuftirun wal adha yawma tudahhun. Abinda ake la'akari shine abin da jama'a suke aiki da shi, ba tsayuwan watan ba. Ko da wata ya tsaya, mafi yawan jama'a ake la'akari da su, ina suke. Wannan fahimta daga cikin wato nau'ukan fahimtar da malaman sunna suka yi kenan. Bin Baz ya ce Abdullahi bin Abbas, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa: wa qad zahaba jam'un min ahli ilmi, da yawa malamai, daga cikinsu akwai Abdullahi bin Abbas, sahabin manzon Allah, suna da fahimtar ila anna li ahli kulli baladin ru'yatuhum, mutanen kowace ƙasa su yi aiki da ganin watansu. Don haka Najeriya ta yi amfani da ganin watanta, babu dalilin da zai sa ya yi amfani da ganin watan Saudiya. Bin Baz yana alakanta wannan fahimtar ga Abdullahi bin Abbas, wanda sahabin manzon Allah ne. Ashe kaga kenan waɗanda suka ce ba za mu yi aiki da ganin watan Saudiya ba, da ganin watan Najeriya za mu yi aiki, suna da hujja. Hujja na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da fahimtar salafus salih. Sannan kuma in ka dawo shi kansa sarkin musulmin da yake ba da umarnin kada a yi amfani da ganin watan ƙasar nan, akwai shubhatin cikin al'amarin cewa a yi amfani da ganin watan Saudiya. Me yasa ya ba da wannan fatawa? Saboda kauce masabanin da akan samu ana wazato a lokacin aikin haji, kamar in an taho Arfa, wasu na sallah, wasu na hawan Arfa. To bari yanzu a daidaita al'umma guda. In ka koma kamar yadda muka yi bayani, daga cikin malaman sunna hatta na wannan zamani, misali Albani, kamar Abdul Muhsin da sauransu, waɗanda suke ba da fatawan ya kamata duniya ta koma aiki da ganin wata ɗaya. A nan kuma sai ka ce shi ma sarkin musulmin bai yi laifi ba. Don haka yasa saɓani akan ganin wata, malamai suke cewa yana daga cikin nau'in saɓani wanda babu makawa a same shi tsakanin musulmi. Ba saɓanin ba ne muhimmi, yanda aka yi saɓanin tsakanin musulmai shine muhimmi. Bin Baz yake cewa a dinga la'akari da ayar da take suratu Ali Imran: wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam lamma ba'asa Mu'azan wa Aba Musa, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Mu'azu dan Jabal da Abu Musa al-Ash'ari zuwa Yaman, ya ce musu: bashira wala tunaffira wa tatawa'a wala takhtalifa. Ku zama masu albishir, kada ku zama masu koran mutane daga addinin Allah. Saboda haka don fahimtar ka ta saba ma fahimtar wani, bai kamata a samu ka tsananta akan al'amarin ba.